Wannan lokaci barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna. Yau da rana ce ta ƙarshe a cikin wannan makon a cikin shirin na Mu Tattauna, wato Alhamis kenan. Kuma daidai lokacin da aka ji wannan waƙa ta Ilyasu Gwarzon, an san gogan ne a zaune akan kujerar. Baba shi, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin Mu Tattauna. A yau, kamar yadda kai Kamalu ka faɗa, rana ta ƙarshe a cikin wannan mako a cikin ranaku hudun da hukumar gidan Arewa Rediyo ta ware wannan shiri. Mun faro tun daga Litinin, mun yi Talata, mun yi Laraba, Allah ya ba mu ararrai, kullum a cikin aro muke. Kuma kasan shi abu na aro baya da tabbas, kullum addu'a kake Allah ya baka aron lokaci, saboda ba kai kake da lokacin ba, subhanahu wata'ala shi yake da lokaci. Babu abin da za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kamar yadda babanmu marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya sha faɗa, ya ce Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da damuna mai albarka. Mai martaba bai taɓa canja wannan furici da ya saba yi a duk lokutan da yake aikawa al'ummar Kano sako a lokutan bukukuwan sallah. Allah ya ji kan mai martaba, Allah kai rahama kabarinsa.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya ji kan kafitanin al'ummar musulmi waɗanda suka amsa kiran Ubangiji subhanahu wata'ala, suka ci lokacinsu a duniya, suka ci kasuwa suka bata. Ka san haka Shehu Ajilo Dan Guzuri yake faɗa.
Gaskiya ne.
Kamalu, a jiya bayan mun gama program, kasan jiya ne muka yi batun maganar shi wannan astrologer ɗan duba na Faransa, Michel Nostradamus, wanda aka fi sani da suna a harshe irin na Faranshi Michel Nostredame.
Nostradamus.
Bayan mun tafi da misalin ƙarfe 5:30, sai na samu kiran waya daga gida. Ina ganin waya da babban ɗana ya kira ni, ya ce, "Baba." Na amsa, na ce, "Me ya faru?" Ya ce Jamila ce ta rasu.
Allahu akbar.
Jamila mai ɗakin wani ƙanan makoci na, ga gida ga gida, ƙofa na kallon ƙofa. Kana fitowa daga gidanmu, ƙofar gidan Musubahu mai gidan ruwa a nan ƙofar ruwa ita take kallon ƙofar gidanmu. Musubahu mai sikeli Gwammaja, mai wanda shine mai gidan Hajiya Jamila. A shekaran jiya aka yi mata CS, aka cire mata ya mace.
Allahu akbar.
Ashe tafiya ƙarshe Jamila ta yi. Jiya Allah ya mata rasuwa, dab da magariba aka shirya ta, aka yi mata sallah da mu da 'yan uwa da abokan arziki da mutanen ƙofar ruwa waɗanda suka nuna kara. Dan jiya na ƙara tabbatar da cewa 'yan unguwar suna da haɗin kai da kara da zumunci a tsakanin mazaunansu, kuma irin zama na zamantakewa, irin wannan alaƙar ake so, ba alaƙa ta zaman gaba da cin dunduniyar juna ba da abubuwan da suke da nasaba da kutun gwila iri-iri. Kuma mutanen sun bani mamaki ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin abin da na gani, saboda in duk al'umma da ka sani abu yanayi irin na bakin ciki kamar rashi irin na mutum, za a nuna maka irin wannan kara. Da daddare aka kai Jamila makwancinta a nan makabartar Ƙofar Masugal da ke Abatuwa a nan kara. Kuma da daddaren ma ba a yi ƙasa a guya ba, aka yi tattaki tun daga can aka kawo ta makwancinta. Kuma yarinya ce mai biyayya, don ni a yanda suke ɗauka na ba su ɗauke ni wa ba, a matsayin baba, har kullum baba suke kira na. Kuma an yi asara ƙwarai da gaske, an mutu an bar 'yan ƙananan yara, kuma ta yi shahada. Kasan duk musulmi, musamman a nau'i irin na shahada, ya mace da ta rabu da duniya a dalilin haihuwa, Ubangiji ya alkawari tana cikin shahidai. Ta zo duniya ta koma a sa. Ubangiji Allah ya ci kanta, ya sa aljanna makoma, ya ba dangi da iyaye da yan uwan ita Jamila Marigayya hakurin jure wannan babbar shi, da kuma shi kanan mu mijinta Musbahu mai sikeli Gwammaja.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah sa aljanna makoma. Daidai kuma a yau da safen da misalin ƙarfe 8 a nan ƙofar ruwa ɗin aka yi jana'izar Malam Muntari Ƙyauren Gabas, wanda shi ma mutum ne na al'umma. Ubangiji Allah ya ji kansa.
Amin ya
Kuma a jiya akwai abokina Ado Wafa, wanda tsohon shugaban Ƙungiyar Al'amanat Bureau de Change da ke Wafa, Ado ya rasa matarsa, ƙaramar matarsa, Hajiya Umma. Ita ma Ubangiji Allah shafi ƙasa a goshinta. Bakin State Road kuma akwai Hajiya DJ kakar Gwarama, wadda ita ma kuma ta yi rashin jikanta Usman, wanda shi ma a shekaran jiya. Ubangiji Allah sa aljanna makoma. To Kamalu, idan ka duba yanzu ka iya cewa yadda ka san kakar mutuwa ake. Kullum idan mai bibiyar wannan shiri yana jin mu, da wahala a shafa kwanaki 4 ɗin nan na rani kuma tattauna ba je mu da sako irin wannan ba, kuma birni da ƙauye.
Ka san ɗaya daga cikin babash irin abubuwan da ya faru, na tunanin kamar mutane ba su taɓa kula da yadda ake samun rashe-rashe a irin wannan lokaci ba, kamar lokacin da aka yi annobar nan ta COVID-19, annobar corona. Ka san a lokacin mutane sai suna ta ganin yadda abubuwa yake ta tafiya. In ka je bakin makabarta ka ga mutane, wannan ya fita an shigo da wannan, an fita da wannan an shigo da wannan. Sai ka ce kusan irin wannan lokacin dama za ka ga akwai irin yawan rashe-rashe da ake samu.
Kwarai da gaske. Kuma idan ka duba shi kawai ni kullum abin da nake alakanta wani abu guda ɗaya, ita mutuwa. Kuskuren da mutane ba sa iya fahimta shine ba ta da alaka da ciwo.
Gaskiya ne.
Kullum abin da muke alakanta mutuwa da ciwo, in mutum ya mutu, tambaya ta farko da za a yi sai a ce dama baya da lafiya. Idan mutum ya mutu wani ciwo ya zama sabab, sai a ce a ai dama yana fama da ciwon siga. Allah ya kawo ƙarshen tafiyarsa, siga ya masa sanadi. Sai ka ji mutum daga gefe ya yi tsalle ya ce kai ni kuma kaga ajiya ma an auna ni bani da ciwon siga.
Allah sarki.
To kamala ne ban san abin da yake so ga al'umma ba. Kai kana ganin kaman wai baka da wani ciwo a jikinka. Kana gama faɗar kila idan da kunnen mala'ikun ɗaukare ka faɗa, kana tsallaka titi sai mai kurkura ya buge ka.
Dai lokaci ya yi shi ke da sosai kuwa.
To wannan wasu abubuwa ne, illa babu abin da za mu yi sai mu kyautatawa kanmu zato, mai tunanin makomar mu, mu zama masu gaskiya da riƙon amana, mu zama masu haƙuri da junanmu, mu zama masu alhini da taimakon junanmu. Duk abin da ya samu ɗan uwanka na daɗi ta yashi murna, karkai mai hasada. Saboda mai da ƙwayar zara malamai suka ce mai ita baya shiga aljanna, kamar yadda nafsi ya nuna. Ita hasada shine ayyukan alkhairi.
Tabbas kuwa.
Sannan kuma ka zamanto mai saka rai a rayuwarka, in kana raye babu abin da Allah ba zai maka ba. Rubutu ne a Lauhil Mahfuz.
Allah ya samu dace.
Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Allah ka kai mu kan daidai. Ubangiji Allah ka samu taka kulle, amma kullun na halak.
Amin.
Ba kullun wani ba. Eh, ka san kulle kala biyu ne.
Gaskiya ne.
Akwai kulle na halak, akwai kuma kullun wani da ya kulla, kai kuma ka take kullun, ka ɗauke kullun. Kaga nan ba tsarin haka ake so ya tabbata ba. Kamar yadda muka kare a shirin jiya, akwai gaba da kace zaka dora, ban sani ba. Tunda ni kullum idan na zo na hau kan console ɗin nan, sauraron yadda fashin bakin da ku ne majabaki ba ne mai fassara.
Gaskiya ne.
To ban sani ba yau ko muna da sababbin abubuwa ne ko kuma a'a, a doron al'ada yadda muke dora shirin mu, tunda mun ɗauko akan wani maudu'i da muke tunanin masu sauraro za su ginu su san ƙarshen sa tun daga farko har ƙarshe, kamar mai darsu ne ya fara, to kar ya katse halfway.
Sosai kuwa. Ai ba bash nan din za mu sake komawa, amma watakila kawai dan abin da nake so ba bash mu dan shafa kansa a nan gida Najeriya. Maganar da ministan tsaro Badaru Abubakar ya fito yake yi, ka san a 'yan kwanakin nan majalisar dattijai take, majalisar wakilai take cewa makaman da 'yan bindiga suke amfani da su
sun fi
waɗanda dakarun sojin mu, dakarun tsaron mu ma gaba ɗaya suke amfani da su.
Daga majalisar Wakilai, House of Reps.
daga majalisar wakilai.
Su suka fito da
shi kuma minista sai ya ce ai makaman da dakarun sojin Najeriya suke da su Ya fi na waɗannan 'yan bindigar.
ya fi nawa? To ina aka samu clash of accounts? Kaga nan an samu cin karo da bayani. Idan ka dubi majalisar wakilai, majalisar To me yasa kaga a nan gurin ai wani abu ne wanda kila masu fashin baki da alƙalma za su iya ɗaukar matsaya a ciki.
sun yi hannun riga.
Su majalisar wakilai sun ce makaman da 'yan bindiga suke amfani da shi ya fi makaman da jami'an tsaro suke amfani da shi. Ministan tsaro Na zamani.
na zamani.
Ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar ya ce makaman da jami'an tsaron mu suke amfani da shi ya fi ƙarfin makaman da su 'Yan bindiga suke amfani da shi.
'Yan bindiga suke
To mai amfani da simple logic, mai amfani da gajeren takadiri irin na fahimta, Inda kowa zai gane.
yadda kowa zai gane.
Kwanakin baya, ina ganin idan zaka iya tunawa, akwai lokacin da aka fito da wata ƙididdiga wadda muka yi fashin baki a wannan shiri na yawan al'ummar da 'yan bindiga da masu aikata ta'asa suka kashe. Dubunnai aka faɗa a cikin wannan shiri.
Tabbas kuwa.
To idan aka samu sakamakon kisan gillar da ake wa al'umma, ai ko anan idan ka tsaya ka kalli abin, za ka ga cewa yawaitar mutanen da ake ta'asa a kansu, ana musu kisan gilla kamar 'ya'yan fari, ai ya nuna cewa mai makami, shi makashin mai kisan, shi ya fi ƙarfin makami akan jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaron nan su ma ba su tsira ba daga irin waɗannan abubuwa na ta'asa da waɗannan masu aikata ta'asa suke aiki. Kuma abu ne wanda Badar zai karanta a drawing board. Mu masu hankali ne, kowa akwai mahanga irin tasa yadda yake kallon abu, saboda logic ake amfani da shi. Wannan fikira kuma idan ka duba ka ga irin abun da yake faruwa, yaƙin nan da ake a duk inda ake abubuwan nan, ba abu bane ɓoye. Kafofin yada labarai na duniya sukan ɗauko hoton guraren da ake aikata ta'asar, kuma akan nuno ƙarfin makaman da ake amfani da su.
Ko waɗanda jami'an tsaron masu kwato a hannun su waɗannan
hannun waɗanda. Wato in banda Najeriya, idan ka duba kullum abin da nake kallon mu, nakan ce duk da irin matsalolin da ake samu ta fuskar yaƙi da matsalolin tsaro, dakarunmu suna iya bakin ƙoƙarinsu, saboda wannan wani abu ne wanda wani da yake bayan fage ba ya iya hango haɗarin da mutumin da yake tsakiyar fagen yake fuskanta. Ai kaman ƙwallon tamola ne a battlefield. Idan ka duba ƙwallo, ko shekaran jiya an yi ƙwallo tsakanin Inter Milan da Barcelona, kuma na ji irin yadda 'yan kallo suke magana, za ka ji an ce kai, wani yaro ma yana gaya mun, ɗana ne yake cewa wani jahilin defender aka samu, wataƙila saboda an ci su ƙwallon ne a
Sosai kuwa, da haka zai amfani da kowace
ɗana ne ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Yake cewa to ai shi dama ina ganin ya shigo cikin gida yana kamar yana fatali da kwanuka.
To fa.
Kace kai, me ya faru? Ya ce hawa baba, wani jahilin defender ne a Barcelona aka samu. To kaga shi dan ƙwallo, ai dama mutane uku ba sa yarda da kaddara a lokaci Kaga da ɗalibi, kaga da mai kallon ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne. Duk yanda ɗalibi za a yi, sai ya ɗan jona wa malami cewa ai shi ya kada ni ai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko dan abu kaza ne kawai da ban sa ba.
dan abu Bai sa ba. Sai ce ai dama da gilli tsakanina da malamin nan da kuma ɗan siyasa. Waɗannan mutanen uku, duk yadda ƙaddarar ta zo musu akan ƙaddara, ba sa rasa furici da za su kare kuma bayan da suka samu.
Dan siyasa bai taɓa yadda ya faɗi ba.
Kwarai da gaske.
Haka mai kallon ƙwallo.
Haka mai
taɓa yadda cewa tim ɗinsu ya faɗi ba.
To saboda haka idan ka tsaya ka kalla, Kamalu, wannan abubuwa na maganar yaƙi da ta'addanci, kullum abin da muke jan hankalin mutane su gane, ijma'in masana tsaro da wanda suka nakalci tsarin warfare a zamanance, yaƙi da ake, kullum abin da suke gaya mana, ba wata ƙasa a duniya wadda take kai ga gacin yaƙi da ta'addanci matuƙar tana da matsalolin kayan aiki. Kayan aikin kuma waɗanne kayan aiki? Irin na zamani. Tunda in ka duba ko su manyan ƙasashe na duniya da ake kira great powers, wanda suke da iko a cikin tafiyar mallaka ta diflomasiya, musamman ta ɓangaren soji, ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da ɓangare irin na siyasa. In ka duba, an yaƙin duniya na ɗaya, an yaƙin duniya na biyu, an yaƙin Vietnam, an yaƙin Korean War, an yaƙi na Indo-Pakistani, na India da Pakistan, an yi yaƙe-yaƙe a Horns of Africa, a wani yanki na nahiyar Afirka, an yi yaƙe-yaƙe na liberation struggle irin waɗanda aka yi a yankin Latin America da wanda aka yi na neman 'yancin ƙasashe da yawa, wanda mulkin mallaka ya kawo Turawa suka yaƙi ƙasashe masu tasowa don mallakar al'ummarsu da arzikinsu. To amma ba da irin waɗannan makaman ake amfani ba. Yanzu conventional arms da ake amfani da su, makamai na zamani, banda muggan makamai da suke cikin rumbunsu wanda ba a taɓa gwada tasirinsa a duniya ba, in ba atomic bomb ɗin da America ta yi amfani da shi akan Hiroshima da Nagasaki lokacin yaƙin duniya na biyu. Makamin ƙare dangi na nukiliya wanda kowa yake tsoro, zuciya take girgiza an ambace shi, yana nan ajiye lif a rumbunsa.
Banda ma shekara ta 1986 aka sami wani haɗari mafi girman gaske a wurin ajiyar makamin nukiliya, wanda aka sami wato ɓullar kwararar dagwalon radioactive substance wanda aka yi a Chernobyl a yankin Ukraine, wanda mutane da yawa saboda hasken radiation fiye da mutane 60 suka makance a lokaci guda. To in aka tsaya aka duba, za a ga cewa lalle zamani ya zo. Masana suka ce duk ƙarfin sojan da ƙasa take da shi, kowace iri ce ita a duniya, yanzu yau in ka ɗauko batun ƙarfin makamai da ƙarfin soja a nahiya da zawiya irin ta manyan ƙasashe da ake kira super powers, yau idan da America da irin su Soviet Union, rusasshiyar tarayyar Soviet, da irin su Birtaniya da irin su Faransa, ai su waɗannan su ne great powers ɗin da Paul Kennedy yake faɗa, wanda suka samu tasiri lokacin da suka ci duniyar Nazi Germany na yaƙin Hitler, ya ba su suka shigo da'irar ƙasashe waɗanda ake kira great powers, wanda Kennedy yake faɗar faɗuwarsu da tashinsu. Su ma da yau magana da muke, da waɗannan makaman da suka yi amfani da shi ko lokacin Korea, da aka yi yaƙin Korea, da aka yi yaƙin ita Vietnam, da yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu, to da yanzu da ba su samu ƙarfin yadda za su riƙa cin galabar ƙasashe na duniya. Modernizing ɗin, suna sabunta, suna zamanantar da
makaman da suke amfani da su.
Makaman da suke amfani da shi. Kuma kullum abin da suke kallo yaƙi ɗan zamba ne. Kuma in aka tsaya aka kalli magana Badaru, ya kamata a ce ya nemi ƙwararrun defense consultants waɗanda su ne ƙwararru ta fannin tsaro, irin su Einstein na Cambridge, irin su Sylvia Longmire da irin su Geoffrey Horner. Duk wannan masana defense ne wanda suka shura irin jami'o'in America irin su Stanford da Harvard da MIT da Caltech da sauransu. Za su gaya masa, ko da a matsayin consultancy ne ya biya, a gaya masa ilimi ai shi a kasuwa yake, a gaya masa ga tsarin art, ga manufa irin na tsarin warfare, ga yaƙin da ake a cin magalaba. To ina ganin idan da akwai tuntuɓa irin wannan, to da an ɗora shugabanninmu waɗanda suke kula da tsaro akan hanya. To kaga idan aka riga aka duba, Najeriya babbar ƙasa ce, ko muna da ƙwararru dakaru wanda suke riƙe da makami, muna da ƙwararrun sojoji, muna da ƙwararrun 'yan sanda. 'Yan sandan mu kansu in ka ɗauke su za su shiga duniyar gogayya da duk wani mai aikin ɗan sanda.
Tunda an ga irin ayyukan da suka yi a baya.
Mutukar in black uniform suke na.
Tunda an ga irin ayyukan da suka yi a baya.
Tunda ai idan ka duba peacekeeping operations da aka yi na tabbatar da zaman lafiya bayan yaƙe-yaƙe a Yugoslavia, a Bosnia Herzegovina, a Serbia, a Liberia, a Sierra Leone, a Gambia, a gurare da yawa, an ga irin rawar da sojan Najeriya. Akwai lokacin da aka yi ku a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka, yana jin Gambia ce, wanda a lokaci guda General Sani Abacha na shugaban ƙasa, aka je lokaci guda aka aika wata runduna guda ɗaya ta karɓe gwamnatin, aka mika gwamnatin da ake ganin a lokacin Abachan ita ce legitimate government.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin kankanin lokaci. To ai ƙarfi ne da waya. To saboda haka abinda Badar yake faɗa da abinda 'yan majalisar wakilai suka faɗa abu ne da ya ci bayanai ne da suka ci karo da juna. Illa iyaka masu dubayya su dubi nazari, su yi nazari akan doro irin na conventional wisdom, irin na fahimta. Amma gaskiyar magana,
Bari mu je sashen mu na talla. Masu sauraro, bari mu leƙa sashen talla, insha Allah idan muka dawo sai mu dora.